Lokaci ƙiris ya rage kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta girgiza kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a filin wasanta na Emirates, yayin da ƙungiyar take ci gaba da tafiya akan hanyar da ya dace don ganin cewa ta lashe gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal dai ta kama Crystal Palace a filin wasanta na Emirates, ta casa Crystal Palace da ci 4-1 a karawar da suka yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Granit Xhaka ya zira ƙwallo, Bukayo Saka ya zira ƙwallaye biyu, Gabriel Martinelli shi ma taɓa zari yayin da Arsenal ɗin ta samu nasarar doke Crystal Palace wanda ta kori mai horas da ita Patrick Vieira a 'yan kwanakin da suka gabata. Arsenal dai a daidai wannan lokaci, kamar da na faɗa, lokaci ƙiris ya rage kafin ta lashe wannan kofi na Premier ta ƙasar Ingila, duba da cewar ƙungiyar tana tafiya kan hanyar da ya dace kuma tana taka rawar gani kamar yadda ake tsammani, kamar yadda magoya bayan da suke tsammani, kuma kamar yadda ake tunanin ƙungiyar za ta yi don ganin cewar ta cimma wannan buri nata na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal tana taka rawar gani a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. Kada ka manta ka dangana.